Mayakan ƙungiyar Boko Haram sun kai hari a asibitin Mada da ke yankin Makari a jihar Arewa Mai Nisa a ƙasar Kamaru. Hakan ya faru ne cikin daren Juma'a zuwa Asabar. A cewar majiyoyin tsaro, an kashe wani mai gadi a wannan asibitin tare da jikkata wasu ma'aikata da kuma marasa lafiya da dama masu jinya a wannan asibiti. Bubakari Ahmadu na ɗaya daga cikin waɗanda suka tsira daga wannan aika-aika. Ya ce wa Muryar Amurka.
Ils sont arrivés à l'hôpital, ils ont donc incendié le véhicule qui sert, n'est-ce pas, de relais.
Mayakan Boko Haram sun iso cikin dare, tun daga ƙofa suka so mu buga bindiga. Muna daga ciki muka hango yadda suke zuba man fetur a jikin gini. Mai gadi ya nemi ya tsare su, sai suka kashe shi. Bayan haka suka ƙona asibiti, suka kuma ɗauke kayan abinci da aka tara a asibitin saboda marasa lafiya. Zuwan sojojin Kamaru ne ya sa suka zabura, sannan suka ari takare.
Les personnalités, le personnel de l'hôpital qui s'est mobilisé.
Maharan sun kuma ƙona asibitin Mada Urmus. Haka zalika suka ƙona motocin ɗaukan marasa lafiya da babura. A cewar ƙungiya mai zaman kanta Humanity Purpose, an yi garkuwa da wasu sojojin Kamaru a yayin harin, amma babu wata majiya a hukumance da ta tabbatar da wannan garkuwar. Bubakar ya ƙara cewa,
Si vous savez, dans la zone de Mada,
A wannan yankin Mada, tun da matsalar Boko Haram ta bayyana, muna fuskantar hare-hare a kowace damuna, saboda yanayi na sanya jami'an tsaro su koma daga cikin manyan ƙauyuka, saboda hanyar zuwa Mada ba ta da kyau ko kaɗan. Da duk ƙoƙari da hukumominmu suke yi, dole ne jami'an tsaro su koma baya. Muna fatar dai gwamnati za ta mai da hankali kan wannan yankin bayan wannan hari da Boko Haram suka kai.
Au niveau de la zone.
A 'yan watanni da suka gabata, ƙungiyar Boko Haram ta ƙara kai hare-hare a yankin Arewa Mai Nisa, inda yanayin tsaro ya yi ƙaranci 'yan kwanakin nan. Domin shawo kan wannan barazana, shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya ya aika da ministar da ke kula da harkokin tsaro Joseph Beti Assomo zuwa yankin Arewa Mai Nisa domin farfaɗo da sojojin da kuma ƙara musu ƙwarin gwiwa. Muhammad Bashir Ladan na Muryar Amurka daga Yawunde a ƙasar Kamaru.
A yanzu haka dai matsalar rashin tsaro na ci gaba da jefa ɗaruruwan mazauna yankunan karkara cikin yanayi na tashin hankali a sassa daban-daban na jihar Niger, Najeriya. 'Yan bindiga masu satar mutane domin neman kuɗin fansa na ci gaba da aukawa mazauna yankunan karkarar. Al'amarin da ke jefa jama'a barin ƙauyukansu zuwa manyan garuruwa da ke kusa da su domin neman tsira da rayukansu. Wannan wata mata ce da maharan suka hallaka mijinta a ƙauyen Farin Shingi da ke ƙaramar hukumar Kwantagora. Ta ce 'yan bindigar bayan sun kashe mijin nata sun yi awon gaba da wasu mutanen, a ciki har da abokiyar zamanta.
12 na dare suka shigo, sai suka shi ya fara ɗaukan bindiga, sai ya halbi. Da ya halbi sai suka ji karan halbi, sai suka shiga ciki suka kashe shi. In ka shiga ɗakin shi ma, wallahi tallahi abun tausayi ne cikin ɗakin. Gaskiya abun babu daɗi saboda lamarin sai a hankali. Kaga ta ɗali, Tudun Magaji, Warin Gida, duka an watse babu. Barayin ma da suka yi halbi cewa suke yi ina maza da maza da sohi da sarki da kowa da kowa yana gudu. Sai dai sai ya waye kaga mutane suna wangana dawo wangana dawo kamar hillani masu tashi. Wanga rayuwa ne wai yanzu mutane sun koma kamar dabba.
Mataimakin shugaban karamar hukumar Kwantagora, Aliyu Ibrahim Makiga, ya ce lamarin fa yana buƙatar agajin gaggawa a wannan yanki.
A je gida a ɗauki mutum a wuce da shi, in ya gaddama ya ce bai zuwa, a kashe shi. Nan Farin Shinge akwai wani ana ce mashi Garba Dabai, an kai kusan awa guda ana rigima da shi, ya je ya ce bai zuwa. Daga ƙarshe suka yi ta halbi, shi ma yana ɗan bindigan shi ya halbi, bai samu ɗauki cikin lokaci ba, aka yi nasara a kan shi, aka samu aka kashe shi. Allah ya karɓi shahadan shi. Kuma bayan an kashe shi kuma aka ɗauki matar shi aka wuce da ita, tana a hannunsu a yanzu haka. Kuma suka sa ma mutane kuɗi cewa ƙauyuka kaza sun sa mata za ta ba su naira kaza, in ba haka ba za su bari su gyara kayan gonansu ba.
Tun bayan hallaka sojojin Najeriya kimanin 30 a jihar Niger dai, Ake ganin shawagin sojojin Najeriya a sassa daban-daban na jihar Niger. Sai dai hakan bai hana waɗannan 'yan fashin daji ci gaba da aukawa mazauna yankunan karkarar ba. To amma gwamnatin jihar Niger ta ce tana ƙoƙarin shawo kan lamarin. Kwamishiniyar labarai ta jihar Niger, Hajiya Binta Mamman, ta ce sun dukufa domin kawar da waɗannan mahara.
Ba za mu huta ba a gwamnati, dole ne mu ci gaba da yunkuri ganin cewa an samu sauƙi, musamman akan maganar rashin tsaro. Rashin tsaro abu ne wanda ya dami kowa da kowa, ba wai wasu al'umma ba ne kaɗan.
A yanzu dai fatar al'umma shine samun nasarar shawo kan wannan matsala a daidai wannan lokaci da kakar cire amfanin gona ke kawo jiki. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
Mayakan ƙungiyar Boko Haram sun kai hari a asibitin Mada da ke yankin Makari a jihar Arewa mai nisa a ƙasar Kamaru. Hakan ya faru ne cikin daren Juma'a zuwa Asabar. A cewar majiyoyin tsaro, an kashe wani mai gadi a wannan asibitin tare da jikkata wasu ma'aikata da kuma marasa lafiya da dama masu jinya a wannan asibiti. Bubakari Ahmadu na ɗaya daga cikin waɗanda suka tsira daga wannan aika-aika. Ya ce wa Muryar Amurka.
Ils sont arrivés à l'hôpital, ils ont donc incendié le véhicule qui sert, n'est-ce pas, de relais.
Mayakan Boko Haram sun iso cikin dare, tun daga ƙofa suka so mu buga bindiga.
De transmission, en fait, de transfert des malades en urgence à Kouteri.
Muna daga ciki muka hango yadda suke zuba man fetur a jikin gini.
Et après, ils ont donc, face à la riposte du vigile qui était là, ils ont tué le vigile.
Mai gadi ya nemi ya tsare su, sai suka kashe shi. Bayan haka suka ƙona asibiti, suka kuma ɗauke kayan abinci da aka tara a asibitin saboda marasa lafiya.
Et c'est comme ça qu'il y a eu justement des blessés, parce que c'est dû également à la riposte de
Zuwan sojojin Kamaru ne ya sa suka zabura, sannan suka ari ta kare.
les personnalités, le personnel de l'hôpital qui s'est mobilisé.
Maharan sun kuma ƙona asibitin Mada Urmus. Haka zalika suka ƙona motocin ɗaukan marasa lafiya da babura. A cewar ƙungiya mai zaman kanta Humanity Purpose, an yi garkuwa da wasu sojojin Kamaru a yayin harin, amma babu wata majiya a hukumance da ta tabbatar da wannan garkuwar. Bubakar ya ƙara cewa,
Si vous savez, dans la zone de Mada, surtout l'arrondissement de Makari, presque tous les temps depuis que le phénomène d'insécurité causé par Boko Haram, chaque saison pluvieuse, il y a toujours des attaques très récurrentes comme ça parce que en cette saison, il y a une sorte de repli, n'est-ce pas, des forces de défense et de sécurité, ce qui fait que au niveau de la zone.
a wannan yankin Mada, tun da matsalar Boko Haram ta bayyana, muna fuskantar hare-hare a kowace damuna, saboda yanayi na sanya jami'an tsaro su koma daga cikin manyan ƙauyuka, saboda hanyar zuwa Mada ba ta da kyau ko kaɗan. Da duk ƙoƙari da hukumominmu suke yi, dole ne jami'an tsaro su koma baya. Muna fatar dai gwamnati za ta mai da hankali kan wannan yankin bayan wannan hari da Boko Haram suka kai. A 'yan watanni da suka gabata, ƙungiyar Boko Haram ta ƙara kai hare-hare a yankin Arewa mai nisa, inda yanayin tsaro ya yi ƙaranci 'yan kwanakin nan. Domin shawo kan wannan barazana, shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya ya aika da ministar da ke kula da harkokin tsaro Joseph Beti Assomo zuwa yankin Arewa mai nisa domin farfaɗo da sojojin da kuma ƙara musu ƙwarin gwiwa. Muhammad Bashir Ladan na Muryar Amurka daga Yawunde a ƙasar Kamaru.